Ke ai daga gidan ubanki aka kawo abincin. In ba daga gidan ubanki aka kawo abincin ba, in zo in yi wahala in dafa abincin, ki ce ba za mu ji ba saboda na gidan ubanki ne, da yake gidan yayanki ne, ainihin gidan mutuwa ne, abinci kuma muka zo ci. Sai baba ta shigo take faɗa ita ma. Na ce to ina ruwana, wanda aka yi wa mutuwa shi aka yi wa mutuwa, ni me ya dame mu?
Wallahi babu uban da ya isa ya hana mu ya ce ba za mu ɗebi abincin nan ba tun da mu muka dafa. Tunda daga gidan ubanki kika ka abincin sai ki ɗiba.
Lalle yarinyar nan ɗiba albarka taki ma ta yi yawa, uban nata zaki
To me ya dame ni? Wallahi mutukar ta zagi ubana sai na zagi To bari ki ga.
Bayan kin san
Uban yarinya. Bari ki ga yadda ake cin uban yarinya nan.
Kai kai, me zan gani haka? Me zan gani? Kai kai.
Ban da su ba.
Ai ba mutuwa sannan ba za ku bani da abin da na zagi ba, kuma sai ku zo kuna da
Ba mutuwa ne wanda ya mutuwa sai aka yi wa mutuwa ko ina ruwa.
To shikenan, ki ga mu magana banza. Kina ji na ko? Baba.
Eh to ƙalubalen da nake fuskanta, wasu idan kika fito a fim mara mutunci, to fa kawai in ya ganki a gaske baki da mutunci.
Lokacin da abincin ya Ni a matsayina na tsoho ni
Ina Kamar
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Ni dai an haife ni a Brigade, asibitin Gwagwarwa. Na yi firamare na, na yi secondary na a Brigade. Bayan na gama secondary ba daɗewa na shigo harkar Kannywood.
Ya aka kika shigo Kannywood ɗin ne?
Gaskiya tun ina ƙaramar yarinya ina sauraron rediyo. Ina dai irin son harkar drama. A fim ɗin bana mantawa akwai wani shiri da ake miƙyaƙyata. Saboda kakata Bafulatana ce, ba ta kallo amma tana sauraron rediyo. To ina jin rediyo, daga baya sai na bar nan na koma wajen babana, shi kuma babana masoyin fim ɗin Indian fim ne. To daga nan idan an gama kallon Indiya sai in ce dan Allah a sa Hausa. A time ɗin zamanin Zainab Indomie ne. Gaskiya daga nan irin yanayin yadda Zainab Indomie take acting yana burge ni, sai nake ganin dama a ce ni ce, ni ma in ni ce zan yi abin da ya fi nata.
Wato ke dai Zainab Indomie ce ta jawo ki.
Gaskiya Zainab Indomie ce ta jawo ni, amma wani ikon Allah har yanzu bamu taɓa haɗuwa da ita ba, bamu taɓa ido biyu ba.
Kafa a ce kina wuce ni, kan kai ga tambaya kina ansa.
Ina jin ka.
To shine wani tsanin kika biyo da kika zo shiga Kannywood ɗin? Kawai sai kika tsinci kai kika ganki a Kannywood ko kuma a wani ne ya miki fito?
To ana nan ana nan ina ta so in shigo Kannywood, na rasa ya zan yi. Saboda ban taɓa ma ni haɗuwa da wani ɗan Kannywood ko a hanya ba, ko producer ko director. Kuma ina mugun mutuwar son in yi fim. Shi kuma babanmu ya ce aure zan yi. Dama kuma a bisa tsari na gidanmu, da kin gama secondary school za a yi miki aure. Shikenan daga baya sai na shiga harkar fim, sai na haɗu da wani ɗan unguwanmu ne yana harkar makeup. Sai bayan lokaci mai tsayi muka haɗu wata rana a hanya na tafi wajen gyaran kai, bana son kama sunan shi ne.
Me sunansa? Saboda me?
Saboda a industry har yanzu akwai inda suke tsokana ta ta dalilin shi. Sai na haɗu da shi, na dawo ina ga ko zan tafi ne ko na dawo daga wajen gyaran kai ne, sai ya ce da ni har yanzu kina sha'awar harkar fim? Sai na ce eh ina sha'awa. Sai ya ce ta gobe za a yi wani aiki a Zoo Road, ki zo mu gwada. Maybe ma kina ta za ki fim za ki fim ba za ma ki iya gwadawa ba. In an ma gwada ki ma ba za ki ci ba. Sai mai to. Na je ya min rijista ya min waye.
Amma kafin nan, ran da ya faɗa miki da kyau koma gida kin iya bacci?
Ban iya ba. Gari ya waye na kira shi a waya na ce na shirya, ice ai fim ɗin fita location ɗin ma bai ba, shi yanzu bacci yake yi. Sai na ce to, sai na zauna ina ta jira ina ta jira za a kira ni, ba a kira ni ba sai ƙarfe 1 aka ce da ni in taho Zoo Road. Ni tun da nake ma a rayuwata ban taɓa sanin ina ne Zoo Road ba.
Kina Brigade ɗin?
Wallahi ake ba yawo daga gida sai makaranta.
Eh. To a karo na farko ga kin bayyana a Zoo Road. Me ya biyo baya?
Shikenan sai na tare mai mashin na ce mishi Zoo Road. Mai mashin ya tsuga mun kuɗi fiye ma da yadda ake, kuma ban ma sani ba dai kawai dai na hau na tafi Zoo Road. Ina zuwa ya ce a kawo ni gidan zoo. Aka kawo ni gidan zoo. Ya fito ya taho da ni.
Ba ma scene ne a lokacin ba, background ne wani fim, Bugun Zuciya.
Na Lawan Ahmad kenan?
A'a, na Bashir Mai Shadda. Wani na Umma Shehu. Shikenan na yi background guda ɗaya, shi ma raina ya ɓaci. Kawai ni ina tunanin cewa
Ke kin zo ki fito a babbar jaruma bayan ba a baki ko script ba.
To ai duk ban san ba haka abin yake ba. Kawai raina ya ɓaci, na ce wai da ba wannan shine fim ɗin da kake faɗa? Ice da ni saurin me kike ki ba a hankali. Ai wannan gwaji ne. Na ce wani gwaji? Gashi nan duk mutane kowa yana ta abubuwan shi, ana ta ba su suna yi. Sai ce ke dai ki haƙuri. Kenan muka gama wannan. Daga baya ma fim ɗin ya tsaya, aka samu matsala, jarumar fim ɗin za ta yi tafiya washe garin ranar aka bar fim ɗin. Ana nan ana nan aka kuma kira na aiki, shi ma ina ta murna zan je na yi aiki. Ina zuwa aka bani background don abinci. Na ce to fa ba irin wannan abin nake so ba, ni so nake irin a bani role mai yawa yanda ake ba wa mutane, amma kawai in na zo sai in laɓe a wani guri ko a dinga sa ni ina hango abu. Tana dai ta ɓaci in ta masifa. Shikenan shi kuma sai ya ce da ni in dai zan dinga mai ƙorafi sai dai na kira na aiki. Sai na ce a'a. Shikenan aka ci gaba tafiya a haka. Ana nan ana nan, bana mantawa sai aka yi wani fim Maula da Kabugawa Production. Ina tunanin ko scene 5 ne a wannan fim ɗin ne. Opening ɗin fim ɗin ma da muryata aka fara buɗewa.
Inno?
Na'am.
Ga mai motar ki ya zo wucewa.
Mai mota?
Eh.
Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriya koriya ko baka?
Mai taxi ɗin nan ne dai.
Mai taksin nan?
Eh.
Ya ce min gyara yake yau kwanansa 3.
Ƙarya yake.
Daga nan sai kasuwa ta buɗe, sai na fara Maƙaryaci, Labari Na, sai Lalura Asibiti. Shikenan sai na faɗa kamfanin da Indomie aka raine ta.
Wanne kenan?
UK Entertainment.
To a UK, tunda kin gangaro dai kin ta wannan kin yi tsalle tsallen baɗake. A Garwashi ɗin nan, rawar da yake takawa, ɗazu dama kin ɗan fara yi na ce kin yi azarbaɓi. Ki mana bayanin rawar da yake takawa a Garwashi.
Rawar da nake takawa a Garwashi, masifaffiya, sannan wata ba ta jin magana.
Wallahi babu wanda ya isa in je gidansa in masa wasosan abinci don ko ban siya ba ina da.
Hamin baki ɗan neman tabbatatta.
Shine rawar da nake takawa a Garwashi.
In baki ba.
Wane scene ne ya fi burge ki a ciki wanda za ki gwada ma masu kallo yanzu?
Da gidan mutuwa.
Scene ɗin da aka yi a gidan mutuwa. Scene ɗin da muke yi ni da Maryam da dai dukkanin shauran mutanen da suke gidan, saboda akwai mutane da yawa da yawa a wajen.
Eh, to ai zan so ki gwada mana yadda kika yi.
Ke ai daga gidan ubanki aka kawo abincin. In ba daga gidan ubanki aka kawo abincin ba, in zo in yi wahala in dafa abincin ki ce ba za mu ji ba saboda na gidan ubanki ne, da yake gidan yayanki ne, ainihin gidan mutuwa ne, abinci kuma muka zo ci. Sai babarsu ta shigo take faɗa ita ma. Na ce to ina ruwana, wanda aka yi wa mutuwa shi aka yi wa mutuwa, ni me ya dame mu?
Wallahi babu uban da ya isa ya hana mu ya ce ba za mu ɗebi abincin nan ba tun da mu muka dafa. Tunda daga gidan ubanki kika ka abincin sai ki ɗiba.
Lallai yarinyar nan ɗiba albarka taki ma ta yi yawa, uban nata zaki
To me ya dame ni? Wallahi mutukar ta zagi ubana sai na zagi ubansa.
Bayan kin san ita
To bari ki ga. Uban yarinya. Bari ki ga yadda ake cin uban yarinya nan.
Kai kai, me zan gani haka? Me zan gani? Kai kai. Ban da su ba. Ai ba mu zuwa sannan ba za ku bani suna abin da nake ji ba, kuma sai ku zo kuna
Ba mutuwa ne wanda ya mutuwa sai aka yi wa mutuwa ko ina ruwa.
To shikenan, ga mu magana kansa. Kina ji na ko? Baba. Ya san.
Wai ya kike ji da wannan fim ɗin na Garwashi ne? Naga kin fi son maganarsa.
Gaskiya ina son fim ɗin Garwashi saboda fim ɗin Garwashi shine duniyata. Dan ban taɓa sanin cewa mutane sun san da ba, sun san da ni, sun san da zamana sai a fim ɗin Garwashi.
An ga rawar da kike takawa a shirin Daɗin Kowa.
Na'am.
Ya aka kika tsinci kanki a Daɗin Kowa?
To, Daɗin Kowa ina zaune wani ɗan industry sai ya turo min da script a waya. Sai ce wannan irin role ɗinki ne, shagwaɓa, tsiwa.
Ko za ki je audition? Sai na ce kai, fim ɗin nan ba da Hrithik Roshan ba, ba wannan ba, yanzu sai na je audition, gaskiya ba za ni ba. Sai ce to ki yi musu bidiyo ko na minti 1 ne, akwai wata namba da zan turo miki sai ki tura musu. Sai na ce to. An kai kwana 2 ma da turo min lambar ban yi ba. Ya kira ni ya ce da ni kin yi abin nan ko? Sai na ce a ban yi ba. Ranar sai na hau. Na yi bidiyo na gabatar da kaina sai na tura a wannan lambar da ya ce. Shikenan na ci gaba da harkokina. Na ma manta man da na tura. Sai aka kira ni da wata namba ban ɗauka ba. Aka kuma kira na ban ɗauka ba. Na zo zan kwanta bacci sai na ce ai ni ɗazu an min miss call da wata namba. Wata zan kira namban nan. Kawai sai na kira. Ina kira sai na ce hello, sai ya ce hello. Sai ya yi shiru. Sai na ce na ga an min miss call da wannan namba. Sai ya ce ba kin tura wani bidiyo ba? Sai na ce wani bidiyo? Sai ya ce a Arewa. Sai na ce eh haka ne na tura. Sai ya ce gobe ki zo Arewa ƙarfe 8. Sai na ce to. Ina zuwa na tadda an
Kafin ki je, shi ma ranar kuma kin yi bacci tunda yanzu kin zama jan wuya ko yaya?
Bacci na ma har da munshari. Shikenan gari ya waye na tafi na je na tadda mutane da yawa. Ina zuwa aka kira ni aka ce in shigo. Ina shigowa muka yi magana da su, suka gwada ni suka ce zan yi. Amma in ba su in je waje in ba su minti 1. Na zauna shiru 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 can ana zuwa kawai na ga an miƙo min script da form. Sai na ji wani mugun daɗi a raina. Saboda ni ban yi tunanin gaskiya zan ci ba, saboda akwai yara da yawa waɗanda mate ɗina ne, akwai kuma waɗanda su ma za su iya yin abin da ya fi nawa. To amma kuma na ga an zaɓe ni kuma na zo na tadda su a nan gurin, sai na ji irin kamar na karɓi wata.
To shi wani za ki iya gwada mana daga cikin rawar da kika taka a Daɗin Kowa?
Eh to, scene ɗin da na fi so a Daɗin Kowa shine wanda muke zuwa wajen Abashi, shi ba ma wani tsayi ne da shi ba, wanda Harisu yake kallo na, to maganar da Abashen yake mai ne ita ce take sa ni dariya. Kawai shine abin da ya burge ni. Saboda gaskiya na san na girmi Harisu. Ban ga dalilin da zai sa ya yi mun kallon soyayya ba. To wannan abin ne kawai yake bani dariya.
Amma wataƙila a gida akan ga kina yi wa shi ma yayan naki iya yi, duk da yana ƙoƙarin sa ya ga cewa ya farauto muku an zo an yi kayan ɗakin nan.
Eh to, ai sanin kowa ne cewa shi ɗan auta shalele ne, auta kafi na fari. Saboda haka dole ya yi haƙuri da ni da abin da kuma na zaɓo.
Amma wai zuwa yanzu wane nasarori kika cimma ne a harkar nan ta Kannywood?
Gaskiya wasu ma ba zan iya faɗa ba, wasu ma na manta da su. Dan gaskiya wani wajen ma sau tari da dama in na je ana mutunta ni ana daraja ni ne saboda ni 'yar Kannywood ce.
Waɗanne ƙalubale kika fuskanta?
Eh to, ƙalubalen da nake fuskanta, wasu idan kika fito a fim mara mutunci to fa kawai in ya ganki a gaske baki da mutunci. Shine kawai abin da nake fuskanta. Saboda bana mantawa akwai wanda ya yi min magana a WhatsApp. Wai ni muguwa ce, azzaluma ce. Ina dukan marayu akan 1,000. Wani abin ya ɓata min rai kamar bai san da cewa fim ake yi ba.
Amma a zahiri wai a gaskiya, shin ba kya yin ɗan masifa masifa ko tsiwa?
Gaskiya ni ba masifaffiya ba ce ba, amma kowa ya san halina ina da tsiwa.
Ita tsiwar dai kikan gwada.
Me ka ce?
Ita tsiwar ce kikan gwada amma ke ba kya masifa.
Ni bana masifa, ina da haƙuri, ina son mutane, kawai dai ina da tsiwa.
Samari nawa ne suka yaudare ki ne?
To, gaskiya samari sun ɗan yaudare ni, amma yanzu na yi haka.
Kamar nawa ne suka yaudare ki?
Kamar nawa? Ina ga ba su wuce biyu ko uku ba.
Kin taɓa yi wa saurayi kuka?
Na taɓa yi wa saurayi kuka. Gaskiya ban taɓa yi wa saurayi kuka ba, amma na taɓa yi wa saurayi barazana.
Eh, kamar ya barazana?
To, yanayin yanda muke soyayya da shi kowa ya san irin muna mugun son juna. Wasu suna ganin cewa ko da irin mun yi faɗa za mu shirya. Shi yana sona ni ina son sa.
To amma daga baya yi min wani abin da ya ɓata min rai ya fusata ni. Na ce mai daga yau rana irin ta yau na barka har abada. Idan ka ga na sake kula ka, sai dai idan mahaifina ne ya dawo duniya.
Amma me ya miki?
Kuma wallahi a lokacin ma yarinta ce, saboda laifin da ya mun ma ba wani laifi ba ne bai kai ya kawo ba. Kawai kama shi ne yana chatting da wata.
A to lokacin kina ƴar fucikarki shi yasa kika damu. In yanzu ne kima sai ki ƙara man lamba wata.
A'a, gaskiya ko yanzu ina da kishin, ina son abu ina kishin shi. Dan kaga bana kishin ka, to bana son ka.
Amma tsakani da Allah ke nawa kika yaudara?
To amma ai ni duk wanda ya san ni gaskiya idan ka ce da ni kana so na, ni zan iya ce da kai gaskiya ba soyayya ce a gabana ba ko kuma bana soyayya. Ina ga ai tun daga nan na baka amsar da ta dace da kai.
Amma yanzu ai kina da tsayayye.
Ni? Babu shi, tsayayye na business ɗina.
Yanzu kina nufin ba tsayayye?
Ko ɗaya. Bani da saurayi.
Eh, amma idan wani ya ga ya fito fa ya ce a shirye yake zai wuf.
Ya danganta, ka san da akwai tayin da in kika gan shi ba za ki iya guduwa ba.
Eh, wato idan aka samu wani mai ƙarfin zare ya fito.
Yawwa, shi ka gane Hausa ta.
To misali nan gaba me yake son cimma ne a masana'antar nan ta Kannywood?
Ina son in zama babbar actor ɗin da wata ƙasa za ta gayyace ni in je in mata fim. Bana buƙatar Nollywood, Bollywood nake so gaskiya.
Amma an san ki a fagen siyasa kina taɓa alli a Kwankwasiyya. Duk da yau na ga shigar da kika yo kamar ban ga wannan ja ne ko kuma wace kala ne dai.
Ai ba ja ba ja, pink ne, pink kala ne.
To ya ake ciki da Kwankwasiyya ko kin yi rawa?
A Kwankwasiyya? To, ga ni nan dai a Kwankwasiyya.
2019 an ga kin sha kuka akan Abba Gida Gida. 2023 kuma an ga kin sha mari. Ya abin yake?
Eh to, 2019 na yi kuka akan Allah ya biya min buƙatata, kuma alhamdulillah Allah ya amsa. Shi kuma wannan faɗa ne na cikin gida. Ma'ana in aka ce faɗa na cikin gida tsakanin dangi da dangi ne, kuma ko ba komai zan iya cewa Allah ya saka min ai.
A kamayya.
Aha. Allah ya saka min mana, ni duk wanda suke wannan suka san me nake nufi sun san da cewa eh Allah ya saka min mana.
Shi ne ai kamayya, yanzu marin ya mari banza kenan.
Ai babu wanda yake yin zalunci ya ce yayi a banza.
Eh, to me yasa kika ce Allah ya saka miki?
Duk wanda ya sai san me nake nufi ya san me nake nufi.
Ai kamar ni da ban sani ba.
A ka fa sani, kar ka ce baka sani ba, ka sani.
Ai ni ban sani ba, ki yi bayani a fili.
Yau, ai duk wanda ai ita an ce ƙaruwa ƙaruwa ce, rashi rashi ne.
Eh. Kenan ƙofi kika yi masa ya wurgar da muƙaminsa ko kuwa?
Babu ƙofi, kawai dai ni na tabbatar da cewa duk abin da babu Allah a cikinsa, aka ce kuma zalunci yayi yawa da son kai, to baya lasting.
Kamar an ce kin so ki ga gwamna gaba da gaba, kin samu ganinsa?
Gaskiya har yanzu ban ga gwamna ba, kuma har yanzu ban daina yi wa gwamna fatan alkhairi ba.
Wato ke makauniya ce a tafiyan nan.
A'a, da idanuna. Don ban samu abin da nake so ba, ba zan yi wa mutum fatan tsiya ba. Zan ci gaba da mai fatan alkhairi saboda an ce fata na garin lamiri.
To wataƙila zan so ki rufe mana da magana akan su masoyanki da wataƙila a Facebook kullum kina ganin irin saƙonnin da ake wallafawa, wani ya ce in ba ke ba sai rijiya, wani ya ce kuma da zai ganki ma sai ya lakaɗa miki duka.
To, ni dai abin da nake roƙon su, su dubi Allah, su dubi ma'aiki, su daina cewa wannan figaggiyar yarinyar, kada ku zuga ni in je in sha shaka fashi. Kun san dai idan mutum ya sha shaka fashi ba kyau yake yi ba, ku taimaka min ku daina cewa figaggiyar nan. Ranan nan har na je famasi na ce a bani Dakza. Na tuna ƙibar shaka fashe ba ta kyau, na bayan na ce dawo min da kuɗi na. Ku taimaka min ku daina kirana da figaggiya. Kuma ku sani ni ba masifaffiya ba ce, ina da haƙuri.